'Yan adawa a jamhuriyar Nijar sun kira wani taron maci don nuna adawa da matakin kotun tsarin mulki na tabbatar da Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen ƙasar da ya gabata.
Muna gayyatar mutanen Nijar dukkan su gaba ɗaya su tashi jeri wannan na gwano da ake yi, duniya duka gaba ɗaya ta san cikin abin da ake. Kuma wannan muna son a yi shi a cikin birnin Nijar duka, a cikin jihohi na Nijar duka gaba ɗaya.
To akwai kuma wasu ƙarin rahotannin bayan waɗannan, amma da farko. To bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama wani mutumi da take zargi yana siyan babura a jihar ya kai wa 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda yake sayar musu akan makudan kuɗaɗe. Galibi dai 'yan bindigar jihar Zamfara kan yi amfani da babura ne wajen kai hare-hare da suke yi, inda suke halaka mutane da kuma sace wasu domin karɓar kuɗin fansa. Abin da ya sa hukumomi a jihar suka haramta amfani da samfurin baburan da mutumin ke kai musu. To daga Kano, Khalifa Shehu Dokaji na da ƙarin bayani.
Kakakin 'yan sandar ta Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce a binciken da suka gudanar, mutumin ya tabbatar musu da cewa ya sayarwa da 'yan bindigar babura kusan 100 wanda ke sayar musu kan kuɗi naira 600,000 zuwa sama. Haka zalika DSP Kyawa ya ce mutumin da ake zargi da sayarwa da 'yan bindigar babur ɗin kan baro Zamfara ya zo Kano ya sayi babur ɗin ya koma can, amma sai dai a ranar 19 ga watan Maris ɗin da muke ciki suka samu nasarar kama shi bayan samun bayanai daga wurin waɗanda yake zuwa yake siyan babur ɗin a wurinsu a nan Kano.
Yakan taho daga jihar Zamfara ya sai babur kirar Honda ACE 125 wanda ake kiransa da Boko Haram a can jihar Zamfara, wanda tuni da ma gwamnatin jihar Zamfara ta hana wato amfani da irin waɗannan babura. In suka zo jihar Kano sai su sai baburan anan, tunda anan ana amfani da su. Idan suka siya sai a canja musu kwali, a sa musu a kwalin babur kirar Boxer, wanda kuma haka za su shigar da shi can daji wajen 'yan bindiga din. A can dajin ake haɗa shi, wanda da shi suke amfani wajen wato kaiwa irin waɗannan da hari da suke kaiwa mutane.
Wannan ne lokacin su na farko ko kuwa dama can sun saba?
Daga bincike da muka fara gudanarwa ya tabbatar mana da cewa idan ya sayi babur din anan, wato daga 400,000 yakan sai da su 600,000 zuwa 700,000 har ma sama da haka, wanda ya ce irin waɗannan babura da ya siya yana kai su cikin wannan daji a jihar Zamfara wanda yake siyarwa waɗannan 'yan bindiga. Ya ce da farko 60, ya dawo ya ce gaskiya za su kai 100.
To akwai wasu baburan da kuka kama shi tare da su?
A daidai lokacin mun samu babura guda biyu, an ma cire su daga kwalin 125 din an sa su a wannan kwalin Boxer, muka kama su a wannan lokacin, kuma ya gaya mana duk abubuwan da yake yi.
A baya bayan nan dai jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne don neman kuɗin fansa, wanda a kwanakin da suka gabata wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan matan sakandaren Jangebe guda 279 waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, amma daga bisani aka tseratar da su, wanda hakan ta sa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron ƙasar da harbe dukkan waɗanda suka gan shi ɗauke da bindiga kirar AK-47 a cikin dazuzzukan arewacin ƙasar, tare da yin zargin cewar ana amfani da ƙananan jirage da kuma wasu masu saukar ungulu wajen kai wa 'yan bindigar da ke cikin dazuzzukan Zamfara makamai. A wani yunkuri na magance matsalar tsaro tare da daƙile dukkan wani yunkuri na kai hare-hare da 'yan bindigar ka iya kaiwa jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na ƙasa baki na tsawon kwana 3 da za a fara daga yau Talata, tare da fitar da alƙalman da ta tabbatar na yawan mutanen da wasu mayaka da ake zargin masu ikirarin jihadi ne suka kashe a ranar Lahadi a wasu ƙauyuka a jihar Tawa kusa da iyaka da ƙasar Mali. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Hukumomin Nijar ɗin dai sun ayyana zaman makoki ne na kwana 3 tare da sanar da cewa mutane 137 ne maharan suka hallaka a jerin hare-haren da suka kai a ƙauyuka uku na jihar Tattawa da ke kusa da iyaka da Mali da Burkina Faso a ranar Lahadi da yamma. Kafin sanarwar da hukumomin na Nijar suka fitar, an yi ta bayar da alƙaluma na yawan waɗanda 'yan bindigar suka halaka zuwa kamar mutum 40, amma kuma da wannan sanarwa ta hukuma ta tabbata cewa mutanen sun ɗara haka nesa ba kusa ba, inda gwamnatin ta tabbatar da waɗannan alƙaluma na farar hula 137 waɗanda ba su ji ba ba su kuma gani ba da mayaƙan suka hallaka. Nijar da yana fuskantar munanan hare-haren da bata saba gani ba a baya-bayan nan daga masu ikirarin jihadi da kan kai farmaki akan ƙauyuka da ke warwatse ta hanyar amfani da babura da motocin akorikura, galibi a yankuna na kan iyakarta da Mali da Burkina Faso. Ko a makon da ya gabata ma mayaƙan sun kai irin waɗannan hare-hare a ɓangaren ƙasar Mali, inda suka kashe sojojin Malin 33.
Nijar da yana daga cikin ƙasashen da suka yi haɗaka waɗanda Faransa ke mara baya a yankin Sahel, gamayyar da ake kira G5, wadda ke yaƙi da masu gwagwarmaya da sunan jihadi. Akwai dai tawagar sojoji 1,200 da ƙasar Chad ta bayar karo, dakarun da ake ɗauka mafiya ƙarfi a yankin domin tallafawa a yaƙi da barazanar masu tayar da ƙayar bayan.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga batun tsaro a jamhuriyar ta Nijar sai batun da ya shafi siyasa har ila yau a jamhuriyar ta Nijar, inda masu goyon bayan ɗan takara Muhammad Usman suka lashe takobin bin kadin abin da suka kira haƙƙinsu duk inda yake dangane da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar wanda kotun tsarin mulki ta tabbatar wa ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya Bazoum Muhammad. Gamayyar jam'iyyar na hamayya sun fitar da wata sanarwa ne bayan da kotun ta tabbatar da sakamakon zaɓen zagaye na biyu, wanda a yanzu ya ba da damar rantsar da Bazoum Muhammad ɗin a matsayin shugaban ƙasa akan wa'adin shekara 5 daga ranar 2 ga watan Afrilu mai kamawa. 'Yan hamayyar dai sun kuma sanar da wasu matakai da suka hada da ƙauracewa majalisar dokoki. Daga mai ga rahoton da Cimaila Yusuf ta aiko mana.
Dan takarar Muhammad Usman da kotun tsarin mulkin ƙasar ta ayyano a matsayin wanda ya faɗi zaɓen, a cikin wata sanarwar da ya fitar a cikin daren jiya, ya yi fatali da wannan sakamako, bayyana mai cewa bai amince da shi ba. Bayan da suka karanto kurakuran da suka ce an yi a zaɓen ne, suka kuma ɗauki matakai daban-daban da suka hada da ƙaurace ma zaman majalisar dokoki ga 'yan majalisar ƙawancen adawa na kafa 2021 da abokanan hulɗarsu, shirya jerin gwano a duk faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da dai sauransu, kamar yadda mai magana da yawun Muhammad Usman Ken Kanar Kadauda Habibu ya zayyano.
Dukkan 'yan majalisar dokoki na ƙawancen CAP 2021, ACC, FRC da Aliye, mun na gayyata su kasu ga shiga cikin tsarin girka, cikin tsarin ƙaddamar da wannan sabuwar majalisar dokoki. Sannan na biyu kuma muna gayyata mutanen Nijar dukkan su gaba ɗaya su zama kamar mutum guda, su tashi su yi tsayin daka bisa kan kare dokanmu ta Nijar, bisa kan shirya jeri wannan na gwano da ake yi wa abin da ake ce ma marsh cikin kwanciyar hankali da gane ma juna da rishin wani zanga-zanga wanda bai kamata ba, amma da aiki don ganin cewa duniya duka gaba ɗaya ta san cikin abin da ake. Kuma wannan muna son a yi shi a cikin birnin Nijar duka, a cikin jihohi na Nijar duka gaba ɗaya. Sannan bayan haka nan kuma muna kira da dakarun tsaro duka gaba ɗaya da su tahi a hankali da mutanen ƙasa, saboda mu dukan mu ɗai ne, 'yan ƙasar Nijar ne duka gaba ɗaya. Kuma doka ma bata ba dakarun tsaro daman su yi unhwani da ƙarfi da aggare su ba don su tilasta ma wani yin abin da bai kamata ba.
Haɗin gwiwar jam'iyyun masu adawa sun kuma kira ga jakadun ƙasashen waje da ke aiki wakilci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su tsawata dangane an ba wanda ya lashe zaɓen hakkin shi.
Sannan bayan haka nan kun san cewa akwai jakadu na ƙasashe da yawa, su ma muna so su san abin da ake ciki kuma su yi unhwani da dama da ya zamanto suna da kuma da iko da suke da don su tsawata, saboda gaskiya ta tabbata cikin tsarin zaɓe da aka yi, kuma cikin ba wanda suka yi nasara cikin wannan zaɓe da su yi mulkin Nijar.
Dan takarar Muhammad Usman ya yi wannan fitowa ne bayan da wasu bidiyon da suka yi ta yawa shafukan sada zumunta suka nuno yadda ya fuskanci matsin lamba daga wasu magoya bayan jam'iyyun adawa da suka yi cincirin da ƙofa gidan shi, suna masu tilasta mashi da yi wani abu. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A jamhuriyar ta Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura minti 17, haka abin yake a Najeriya, 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko kun ji cewa wani ɗan bindiga a jihar Colorado da ke Amurka ya buɗe wuta a wani katafaren kanti tare da kashe mutane 10. Idan muka sake komawa Najeriya, ɗaya daga cikin mizanin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a wannan zamani shine ingancin inshorar lafiya da ya kamata a ce 'yan ƙasa sun samu zarafin samun kula da lafiyarsu ba tare da tarnaƙi ba. To sai dai a ƙasashe irin su Najeriya batun inshorar lafiya na da nata ƙalubalen, Inda waɗanda ba sa amfana da tsarin sun ninninka waɗanda suke amfana sakamakon talauci. Farfesa Muhammad Nasiru Sambo shine shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya, kuma ya shaidawa BBC cewa hukumar.